Uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin ƙaiƙayin gaba ko bushewan gaba. So idan kina fama da matsalar ƙaiƙayin gaba ko bushewan gaba, to akwai hanyar da za ki iya amfani da ita, wadda in Allah ya yarda in kika yi amfani da ita za ki samu sauƙi, za ki samu waraka a wannan matsala ɗin ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, idan kina fama da matsalar bushewan gaba, za ki samu zuma mai kyau. Idan kika samu zuma mai kyau, to shi ne za ki ɗiba. Idan kika ɗiba kaɗan mai kyau, za ki tabbatar sai kina shafawa a gabanki. In kika shafa, aƙalla za ki bar shi minti 10 zuwa 15, sai ki samu ruwan ɗumi ki wanke. Za ki iya wannan da safe, za ki iya wannan da daddare kafin ki kwanta bacci. To in Allah ya yarda ko a iya ranar za ki samu canji, musamman ma bayan kin yi kuma ki sha cokali biyu, bayan kin yi ki sha cokali biyu. To in Allah ya yarda za ki ga canji cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.